Ba wai alfahari zan yi ba, amma ina da yaƙinin cewa gudunmawar da na bai tafiyar Kwankwasiyya ko nake bayarwa a tarihin Ali Artwork tun daga farkon fara ta har zuwa yanzu bai bayar da rabi ba. Tun daga farkon fara siyasar Ali Artwork a duniya har zuwa yau bai tafiyar Kwankwasiyya gudunmawar da ta kai rabin gudunmawar da nake bai tafiyar Kwankwasiyya ba. Wannan ba ina faɗi ba ne a babin alfahari. Allah ya sani abin da nake so in faɗi ne ya kama sai na faɗi haka. Kun san me nake so in ce? Ya ce shi wahala yake, ba a taɓa bashi miliyan 1 ba. To idan har Ali Artwork zai bar tafiyar Kwankwasiyya dan ba a taɓa bashi miliyan 1 ba, shi da bai ba da gudunmawa rabin wacce nake bayarwa ba, to me yasa ni nake zaune a cikin tafiyar bayan ni kuma zan iya rantsewa da Allah, wataƙila shi ƙarya ma yake dan Allah mulki ne, ni kuma zan iya rantsewa a tafiyar Kwankwasiyya ba a taɓa ban 50,000 ba. Ni gidan tafiyar Kwankwasiyya ba taɓa kira na ta ban 1,000 ta ce wannan ƙoƙarin da kake mana ba ne in gwasa data, ko kai ɗan midiya ne ɗan online, in ga wannan wayar dinga yin amfani da ita. Ana bai 'yan midiya waya ko? Sannan baka taɓa ganin hotona da Abba ko da Kwankwaso gani gashi muna magana ba. Ka fahimta? Kuma a Kano nake. Kuma ba wani ɗan ba inda zaka tara 'yan Kwankwasiyya mutum 10 in dai 'yan midiya ne su ce ban san ni ba. To me yasa nake zaune a wannan tafiyar ba a taɓa ban 50,000 ba? Wani kuma wanda bai ba da gudunmawa rabin wacce nake bayarwa ba ya ce wahala ce dan ba a bashi miliyan 1 ba. Kun fahimta? Kun san me nake so na isar? Lallai fuskar wannan bawan Allah fuska ce sananniya, kuma ko shakka babu an san shi a abin da ya shafi siyasa a Kwankwasiyya lokacin da ake da dama ko mulki a hannu. Bayan kuɓucewar wannan damar, kowa ya san irin yanayin da isa aka samu kai a ciki game da wannan bawan Allah. Wannan maganar da nake yi magana ce wacce ya kai kwana 4 ko 5 ana tattauna ta akan wannan bawan Allah 'yan midiya. To kasancewar na yi magana akan wani na Buriska, kuma na ga comment ɗin mutane da yawa, kowa ya faɗi abin da ya fahimta game da wannan maganar da na yi. To a cikin wannan bidiyon da zan yi game da wannan bawan Allah, wataƙila za ka iya fahimtar ainihin saƙon da nake so na isar. Kafin wannan ina gaya mana cewa kasancewa muna cikin watan azumi shine ya sa salon da muke yin magana ya canza, saboda duk irin salon da zan yi magana da shi zan yi ƙoƙari na kiyaye salon da bai zama akwai cin mutunci ko tozarci a ciki ba, ko da a wajen azumi. Amma matsalar shine akwai bidiyon da idan ka yi a comment ɗinka zai jawo cece-kuce. To wannan cece-kucen an hana mai azumi, ana so ya taƙaita shi. To kaga ko kai ba kai ba, kar ka assasa abin da zai jawo. To wannan yasa dan ko shakka babu akwai mutum biyu da nake so na yi bidiyo a kansa, na ma tanaji bidiyonsa don reference, na tanaji ma bidiyonsa na adana, amma ba zai yi ba sai bayan azumi, saboda na tabbatar zai jawo cece-kuce. Kuma ba ruwanmu da wannan. Amma dai game da shi wannan bawan Allah, abin da yake a fili, ko shakka babu idan har za a rungumi irin su Ali Artwork a matsayin masoya a tafiyar Kwankwasiyya, to ko shakka babu siyasar da ake yi a 1999 da 2023 da 2007, afwan, 2007 da 2003 nake so in ce, da kuma 2011 da 15 da 19 ba ta canza ba. Duk ko tafiyar da za a ringa yin ta ba a canzawa, to babu ci gaba. Kun san me nake nufi? Siyasa ce ta gado wacce muka sani, kamar ma sunna, kamar ma farillar siyasa ce. Ka ringa runguman maƙiyinka, mutumin da ka tabbatar dan ka samu dama ya zo gunka, in dama ta kuɓuce zai ci mutuncinka, ya zage ka, ya ce ma azzalumi, ya ce ma ɓarawo, ya ce ma kaza. Ran da dama ta dawo hannunka ya dawo gurinka kuma ka rungume shi. Wannan siyasa ita aka sani dama a siyasance. To haka za a ci gaba da yi har abada, ba za a canza ba.
Duk gwamnatin da ta zo za ta zama kidahuma bagidajiya, babu canji? A'a. Domin idan har za ka rungumi maƙiyinka da Allah ya nuna ma a matsayin masoyi a kowace irin tafiya, to daga ƙarshe sai tafiya ta yi nisa za ka gane cewa wato ka rufe ƙofa da ɓarawo. Me nake so na ce? Ali Artwork lokacin da ya tashi barin Kwankwasiyya, da ya bar Kwankwasiyya ba haka kawai ƙyale ta ba, cin mutuncin tafiya ya ringa yi. Domin ko a jiya na ga bidiyonsa da idona wallahi, da ya kuma dama na ga bidiyon tun kafin jiya, amma jiya na ƙara ganin bidiyon tabbas, da yake cewa tafiyar Kwankwasiyya ba abin da ya samu a cikinta sai wahala. Amma fa ku sani, ya gano wahala yake sha ne bayan an rasa mulki. Ɗaya kenan. Kuma ya ce shi wai a tafiyar Kwankwasiyya ba a taɓa ba shi miliyan 1 ba. To ku zo mu kalli wannan maganar. Wai ko 300,000 aka bai ko 250? Wato na yadda siyasa galibi a yinta ne domin a samu amfanin kai. Amma ka fito ka yanke wani amount ka ce wai ba a taɓa baka naira miliyan 1 ba. To kai a matsayinka nawa? Lalle sai an ɗauki naira miliyan 1 an baka sannan aka kyautata maka a siyasa? A siyasa ni abin da na fahimta, a ja ka a ce ana yi da kai, a yi shawara da kai, in abu ya taso a gaya ma, a yi da kai. Wannan girmamawar tana nuna cewa ranar da dama ta zo inda rabonka za ka ganka a wata babbar dama, wacce miliyan 1 ma sai dai ka bayar. Duk wanda ya ɗauki siyasa wai ba haka ba. Wannan shine bambancin Kwankwaso da sauran 'yan siyasa. Shi bai ɗauki siyasa data game ba. Shi ya ɗauki siyasa gaske. Kuma ga yana ganin gasken. Duk gidan siyasar da aka yi a Kano ya rushe, amma na Kwankwaso ka duba gani yanzu ne ma ya dawo gida. Mu da muna ƙanana lokacin da gidan Kwankwaso ya ginu, gashi mun girma mun higo gidan. Amma waɗanda in ka ɗauki gidan Shekarau, dama yi Ganduje ba shi da gida, don abokan tafiyar ta kusan duk abokan shi ne, ba wani wanda mai girmama shi a matsayin oga. In ka ɗauki Gawuna, in ka ɗauki Murtala, in ka ɗauki shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, in ka ɗauki shugaban Karota ma da aka yi wa appointment, duk wannan mutanen ba sa ɗaukan Ganduje a matsayin wani oga. Abokansa suke kallon sa'anninsa, shi da an ba shi da gida wannan. Ka fahimta ko? Saboda a gidan Kwankwaso yake, sai ya butulce. To da kaga gidansa ba zai albarka ba, kuma kowa ya gani abin da yake faruwa kenan. To amma in ka ɗauki gidan Shekarau, ai ko Shekarau yana gida, amma gidan ya rushe, kuma kullum ƙara tsiyayewa yake yi saboda ba aƙida. Amma in ka ɗauki tafiyar Kwankwaso, gidansa kullum gashi ma mu da muna yara gidan ya ginu, mun girma mun zama family ɗin na gidan. Amma me nake so in faɗi akan Ali Artwork, akan maganar da ya cewa ba a taɓa bashi miliyan 1 ba? Bari ku ji. Ba wai alfahari zan yi ba, amma ina da yaƙinin cewa gudunmawar da na bai tafiyar Kwankwasiyya ko nake bayarwa a tarihin Ali Artwork tun daga farkon fara ta har zuwa yanzu bai bayar da rabi ba. Tun daga farkon fara siyasar Ali Artwork a duniya har zuwa yau bai bai tafiyar Kwankwasiyya gudunmawar da ta kai rabin gudunmawar da nake bai tafiyar Kwankwasiyya ba. Wannan ba ina faɗi ba ne a babin alfahari. Allah ya sani abin da nake so in faɗi ne ya kama sai na faɗi haka. Kun san me nake so in ce? Ya ce shi wahala yake, ba a taɓa bashi miliyan 1 ba. To idan har Ali Artwork zai bar tafiyar Kwankwasiyya dan ba a taɓa bashi miliyan 1 ba, shi da bai ba da gudunmawa rabin wacce nake bayarwa ba, to me yasa ni nake zaune a cikin tafiyar bayan ni kuma zan iya rantsewa da Allah, wataƙila shi ƙarya ma yake dan Allah mulki ne, ni kuma zan iya rantsewa a tafiyar Kwankwasiyya ba a taɓa ban 50,000 ba. Ni gidan tafiyar Kwankwasiyya ba taɓa kira na ta ban 1,000 ta ce wannan ƙoƙarin da kake mana ba ne in gwasa data, ko kai ɗan midiya ne ɗan online, in ga wannan wayar ringa yin amfani da ita. Ana bi 'yan midiya waya ko? Sannan baka taɓa ganin hotona da Abba ko da Kwankwaso gani gashi muna magana ba. Ka fahimta? Kuma a Kano nake. Kuma ba wani ɗan ba inda zaka tara 'yan Kwankwasiyya mutum 10 in dai 'yan midiya ne su ce ban san ni ba. To me yasa nake zaune a wannan tafiyar ba a taɓa ban 50,000 ba? Wani kuma wanda bai ba da gudunmawa rabin wacce nake bayarwa ba Ya ce wahala ce dan ba a bashi miliyan 1 ba. Kun fahimta? Kun san me nake so na isar? So nake na isar da cewa ina zaune ne a cikin tafiyar saboda na yadda tafiyar ita ce tafi sauran tafiyar da ake yi tsafta da aƙida da gaskiya. Jagoran tafiyar Kwankwaso, na yadda uba ne, dattijo ne. Idan ya faɗi magana, har zuciyata na yadda da gaske yake wallahi. Ban yadda Kwankwaso mai yaudari ba ne ba, ban taɓa yadda ba. A yanzu na gamsu 100% Kwankwaso mutum ne mai gaskiya, mai aƙida. To idan na bi tafiyar Kwankwasiya a wannan tsarin, duk da ba a ban 50,000 ba, to ni kuma ina tunawa cewa sunnar Allah ce, sunnar rayuwa, duk abin da ka tsaya kai tsakaninka da Allah, ko ka sani ko baka sani ba, sai ranar da zaka amfana ta zo. Yanzu a tafiyar Kwankwasiya ban kama kafa da kowa ba, ko an kafa gwamnati ban san ofishin wanda zan je ba, amma na yadda 100% akwai ran da zan amfana, saboda in dai dan Allah kai, haka Allah ya tsara rayuwa. To wannan butulayen su ba su yarda da wannan ba. Su kawai abin da suka sani na farko da ba za su shiga tafiyar dan Allah ba, kaga babu tabbacin su amfane ta ɗaya. Na biyu, idan suka shiga kuma gaggawa suke yi. To irin wayannan mutanen tafiyar siyasa ba ta buƙatar su. Tana buƙatar su saboda ƙuri'ar su guda ɗaya, saboda ita ƙuri'a ita ce da ita ake cin zaɓe. Ko ɗan sholi ne in ya ce zai dangwala ma, kana buƙata. Ba ma cewa ko na buri suka irin su wa'annan al'atu, duk ba ma cewa wai kar a karɓe su, a'a. Amma dai a ajiye su a ƙofar ɗaki, kar a rufe ɗaki da su. Ɗan Hausa zai gane wannan. A shigo da su gidan, amma kar a shiga ɗaki da su a rufe, a'a. ‘'Ya'yan bushiya ne, suna da ƙaya, in ka matso da su kusa da kai za su soke ka. Saboda haka shigo da su gidan, amma ba su a ƙofar ɗaki. Wannan mu shine abin da muke magana akai, shine abin da muke magana akai. Kuma ni a siyasance, duk wanda zai ci mutuncin Kwankwaso, to ina da yaƙinin cewa buƙatarsa yake so ya biya, waɗansu maƙiyan Kwankwaso yake so ya faranta wa rai, amma a zuciyarsa ya tabbatar ƙarya yake. Kwankwaso a siyasa mutumin kirki ne. Ni na gaya ma, ban taɓa zama in person ni da Kwankwaso mu tattauna mai magana ba, amma duk magana da ya ina gani bil yaƙin, ina da yaƙinin cewa Kwankwaso mutum ne wanda yake da kishin talakawa, ya karɓi talakawa a matsayin abokan tafiya waɗanda zai runguma. Azzaluman da suke shaƙe talakawa su suke rigima da Kwankwaso. Kuma ba don gidadanci ba, don dai kowane irin mutane akwai su ba. Duk mutumin da ka ga waɗanda suke zaluntar ka suna rigima da shi, to lalle shi ba mai zaluntar ka ba ne ba. Domin ai su azzalumai ai sunna su ne auliya'a ba'aduhum awliya'u ba'd, ba'aduhum awliya'u ba'd, sahin su masoyin sashi ne. Dole azzalumi ya san dan uwan azzalumi. To me yasa azzalimai ba sa son Kwankwaso? Saboda shi ba azzalumi ba ne ba. Me yasa maƙiyan talakawa waɗanda da ƴaƴansu kawai yanzu mun na ga wani malami iya habaici zuwa Kwankwaso, iya ce muku ko a mutu ko a rai, iya ce muku kaza, ya fito da ƴaƴansa mana. Ranar da tafi kwaɓewa a siyasar Kano, ranar da tafi ɗaukan zafi, ranar Lahadin nan, kowa ya Kwankwaso gashi can a zaune, ga ɗansa can Mubarak a zaune a ƙofar INEC, suka kwana suka yi sallar asuba. Ya kamata wancan malamin, idan ba munafiki ba ne, ya fito ya ce, eh, wanda nake zargi na gano ya amsa ƙalubalen da neman ya ce na ce ya fito da 'ya'yansa, bayan 'ya'yansa shi da kansa ma ya fito. Da haka duk wannan ƙiyayya ce da siyasa.